Hakan ya fito ne daga bakin shugaban ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar mata ta Shekara, wato Shoga, Hajiya Ummi Tanko Yakasai. Ta ce ita ce ta bayyana hakan a yayin rabon tallafin da Hajiya Hafsat Hayatuddin, ɗaya daga cikin tsofaffin ɗaliban makarantar, ta kai wa makarantar don inganta rayuwar ɗaliban makarantar Shekara.
Ita Hajiya Hafsat Hayatuddin nan makarantar ta yi ajin ɗaya, kuma Allah ya hore mata abin hannunta, kuma tana tallafawa a wannan ƙungiyar, suna tallafawa matasa da sana'o'in hannu da abubuwa da haka da marayu da sauransu da sana'o'i. To saboda haka sai muka ga bari mu jawo hankalinta, mu nuna mata abin da Shekara take ciki. To a gaskiya wannan ba shi ne farko ba, ta saba tana tallafa makarantar nan da harkokin kamar su ruwa haka, gyaran gona da shuke-shuken shukoki da duk abin da ya sawwaka. Wannan karon kuma tana gari ce za ta zo ta ga abin da suke da buƙata. To shi ne aka rubuta mata irin abubuwan da suke da buƙata, kamar katifu, barguna da net saboda sauro, da kuma kayan gyaran makaranta kamar su fatanya da sauransu, su abubuwan aikace-aikace na makaranta da kuma.
Ta kuma yaba wa Hajiya Hafsat Hayatuddin bisa tallafin da ta bayar da ya haɗar da littattafan koyar da Turanci da lissafi da katifu guda 50 da barguna 50 da kayan rubutu da kuma kayan aikin cire ciyawa na fatanya da gatari da sauransu. A nata jawabin, Hajiya Hafsat Hayatuddin, wadda ta bayar da tallafin, ta bayyana abin da ya ja hankalinta.
Wanda ba su da hali, ana training ɗinsu skills, su catering, solar energy, plumbing da fashion and design. Kuma mun yi training mutane fiye da dubbai a duk arewacin Najeriya, duka 19 northern states. Abin da ya jawo hankalinmu is tsananin talauci da yake ƙasa. Muka ga ya kamata mu haɗa kai mu rage abin da za mu iya yi, ba dai za mu iya yin komai ba, so ko dai yaya dai kowa ya ɗan contributing ya daidai yadda zai iya a taimaki jama'a. Kowane unguwa in za su haɗu su taimaka, in muka tashi za ku ga abin ya yi albarka. Kowa, ɗaliban makaranta, kowa dai zai iya ba da ko meye ƙalilan, ko da tebur ya kawo, ko bargo, ko katifa. Inda a ce kowa zai kawo haka, za ku ga kowa yana da katifa da su bargonsu. So ba sai ka zo ka abu babba ba, ko da ƙaramin abu.
Ita ma shugaban makarantar, Hajiya Amina Yaya Ahmad, ta bayyana irin jin daɗin su.
Eh to, alhamdulillahi, gaskiya ne ta samu tagomashi, kuma ba dan komai ba ma ni farin ciki ya yi yawa saboda wannan ƙungiya ta Arewa Development nan, gaskiya sun yi abin da na daɗe ban ga ƙungiyoyi da suka yi kamar haka ba, saboda a lokaci ɗaya sun kashe millions of naira wajen tallafawa makaranta, kuma ba tare da an ja wani bincike ko na ai, kawai sun yadda da ilimin kuma sun yadda za su taimaka. Kamar yadda suka samu labari gwamnatinmu na neman matallafa akan harkar ilimi kuma tana neman ci gaba a ilimi, ta kwana ilimi ta tashi ilimi, su ma sun zabura kuma sun kawo wannan kaɓakin arziki na tallafa, kuma suna mana alkawarin cewa somawa masu kai.
Wasu daga cikin 'yan ƙungiyar kuma tsofaffin ɗaliban makarantar sun tofa albarkacin bakinsu. Taron ya samu halartar mutane daga ɓangarori daban-daban. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa.